Haƙƙin annabi a kanmu shine mu masa biyayya. Haƙƙin Allah a kanmu kuma shine mu bauta masa. Duk inda aka bauta wa annabi, to an masa abin da ba haka Allah ya ce a yi ba. Kuma babu annabin da ya zo ya ce a bauta masa. Dukkan annabin da ya zo ya ce a bauta wa Allah ne shi kaɗai, amma shi annabin a bi shi. Mafhum? Tayyib. Don haka annabawa su ma ba su ce a bauta musu ba, kuma babu annabin da ya zo ce a bautawa wani annabi da ya rigaye shi. Kalmar annabi daga annaba ne. Annaba kuma yakan zo da ma'anan menene? Labari mai girma. Annabi kuma wanda ake zuwa masa da labari daga sama. Shi yasa Allah ya ce amma ya tasa'alun anin naba'il azim. To kalmar annaba daga na aka samu annabi, ai bi ma'ana alladhi ya'ti ilaihi khabar minas sama. Kalmar annabi na a nan kuma ya ɗauki dukkan manzanni. Dukkan manzanni sun shiga. Duk inda aka kira annabi aka yi shiru a jam'i, amma ba a ce ar-rusul ba, to dukkan ar-rusul sun shiga, saboda dukkan rasul ai manzo ne, a dukkan rasul ai annabi ne. Mafhum? Tayyib. Ya zama ar-rasul ta inda ya zo da shari'a sabuwa, annabi kuma ya tabbatar da saƙon annabawa da manzanni da suka rigaye shi. Wannan kuma adadin annabawan da Allah ya kira Qur'ani 25, mun karanta su a shekarun baya. Guda 17 ga sunan a fili ko a cikin wani sura? Na'am, Suratul An'am. Jazakallahu khairan. Daga watilka hujjatuna, aya ta 83, 84, 85 da 86.